Ne gidan su Naja'atu? Tsohuwa, ina tambaya ki, nan ne gidan su Naja'atu?
Ina wayarta?
Na shiga uku.
Yar kuka mai janyo wa uwarsa jifa.
Ni fa duk wannan magana ba shine ya kawo ni ba. Wannan magana ku ce personal.
Don Allah ki yi haƙuri mu daidaita abun nan anan.
Ki je ki tambayi su ƙawayen naki da suka rako ki guri na kika karɓi kaya. Su gaya miki wace ce su ne.
Yarinya 230,000.
Kun ƙaraso?
Sumi, mun ƙaraso.
Baiwar Allah. Dan Allah ki taimaka, asirin mu zai tona unguwan nan, baiwar Allah, ba a san mu da wannan halin baran ki daɗe.
Wallahi shi ne ɓarawon da ya sace min waya na ya gudu.
Are you sure?
Wallahi shi baba shi ne.
Sajan!
Baba, wallahi shi ne ɓarawon da ya sace min waya.
Shi bincike, sajan.
Waya na, waya na.
Allah Allah iro. Har yanzu ina jin soyayyar Naja'atu a cikin zuciyata.
Ainihin ga ina sai dai mai wanki, mai shara, mai wanke-wanke, mai guga, mai yanke mun fulawa, mai wanke mun mota.
Ke ni da Allah wannan surutun naki ya ɗauke ni, ga abinci can ki je ki ɗauka ki je ki ci.
Yau wani abin daɗi baba ya kawo wa ƴarsa.
Tuwo?
Haba mama, dan Allah dan Annabi, yanzu mun shekaran jiya tuwo, jiya tuwo, yau tuwo, kuma yanzu ma na ga kina tankaɗe gari kuma still tuwo. Ni wallahi ba zan ci tuwo a gidan nan ba.
Rabu da shashasha Lami.
Kwaɗayi mabuɗin wahala ne na sani. Akan
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lokacin da zan buga shi da ƙasa, wallahi ba zai sani ba.
Firdausi!
Wannan ne mutumin da kike cika min baki zaki aura?
Me shi mutumin yayi?
Kin san waye shi ko so kike in gaya miki waye shi?
Wane ne shi?
Aibinsa kike so in gaya miki?
Yana da wata illa ne?
Talaka fakiri wanda ba shi da kwakwaran sana'ar da zai iya riƙe ke riƙe iyayenki.
Gaskiya Naja'atu, idan haka ne zan ce zuwa makarantar da kike yi wallahi bai yi miki amfani ba, saboda har yanzu baki san wane ne dan adam ba, ki har yanzu ba ki san wane ne ubangiji ba.
Shin kin san wanda kike tare da shi dan garuwa ne, shi yake kawo mana ruwa gidanmu?
Wai ke me kika ɗauki talaka ne?
Dakata Firdausi, na san duk wannan faɗan da kike yi saboda ni kike yin faɗan domin ki kare mu mutuncin kaina.
Ta aka ce in masifa ta to ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan abu masifa ce.
Abun har ya kai haka?
Kana cikin hankalinka kuwa?
Tabbas Umma, ina cikin hayyacina, amma akwai abin da kike ɓoye mu Umma.
Me nake ɓoye maka?
Umma, damun ban da uba.
Wa ya gaya maka cewa baka da uba?
Kwaɗayi mabuɗin wahala ne na sani.